بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, da ya azurta mu, ya ba mu aron rai, ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Laraba, wacce ta yi daidai da 10 ga watan 2, watan Safar, bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1441. Kamar yadda muka sani, muna karatu ne a cikin wannan littafi, littafin Mulakhas Adabi Zifaf fi Sunnatil Mutahhara na babban malami a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya rasu hijira na da shekara 1420, wanda babban malami Malam Abubakar bin Amin bin Sulaiman mutumin Ancau yi talhisin littafin. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya saka ma waɗannan malamai da alkhairi. Kuma littafi ne da ke bayani game da abin da ya shafi aure. A wancan mako mun kwana ne shafi na 18. Malam yana bayani game da haƙoƙin da miji yake da shi akan matansa. Yau za mu tashi huququ zauja ala zaujiha kenan ko? Haƙoƙin da ita mata take da shi akan mijinta. Yanda miji yake da haƙƙi akan matarsa, to haka nan ita karan kanta matan tana da haƙƙi akan mijinta. To yau za mu ji haƙoƙin mata ne akan mazajensu. Allah ya taimake mu. Malam ya ce na farko, husnul ishra ma'az zauja. Haƙƙin mata na farko, wajibi ne miji ya kiyaye wa matarsa kyakkyawan zamantakewa, ya zamantakewa da iyalinsa zamantakewa ta amana, zamantakewa mai kyau, zamantakewa irin yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zamantakewa da iyalansa. Allah mai girma da buwaya ya faɗa a cikin Suratun Nisa, ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da matan nan da kyautatawa, kar ka musguna mata, ka dinga tuna amana ne aka baka, kuma Allah zai tambaye ka amanan da ya baka na matarka. Wani yana ganin kawai an rasa yadda za a yi da ita ne aka ɗaura mishi aurenta, saboda aka yi ci mutuncinta, ya zage ta, ya aibanta ta. Wannan ba daidai ba ne. Kuma maza muna da wannan, saboda mummunan zamantakewa da muke yi da su, har ma ka gani wai idan mace ta haifi ɗiya mace, miji shi kuma baya son ɗiya mace, yana son ɗa namiji ne, har ya koma yana zarginta. Wannan zalunci ne, domin al'amarin haihuwa ba yana hannunta ba ne. Allah ka shiryatar da mu. Ya zo a cikin hadisi wanda Imamu Tirmizi ya ruwaito, Annabi ya ce khairukum khairukum li ahli, mafi alkhairunku shine wanda ya fi kyautata ma iyalansa. Ya ce kuma ni ne wanda na fi kyautata ma iyalaina. Duk wanda ya kasance yana musguna ma iyalinsa, to wannan ba mafi alkhairi ba ne. In kana neman mafi sharri cikin al'umma ka same shi, shikenan ka gama samu. Jama'a, mun gane? Shine haƙƙinta na farko, ka kyautata zamantakewa tsakaninka da ita, kai zamantakewa da ita zamantakewa na amana. Na biyu da na uku da na huɗu, malam ya ce annafaqatu, yana daga cikin haƙƙin iyalinmu a kanmu, Annafaqatu, ciyarwa, ka ciyar da su abin da za su ci, haƙƙin matanka ne a kanka. Jama'a mun gane? In ka ciyar da ita kuma kana da lada, domin Annabi ya ce wa fi ma taj'aluhu fi fami imra'atika sadaqatun. Abin da zaka ɗauka ka sanya a bakin matanka na abinci lada ne. Amma ka sani daga lokacin da ka aure ta, in iyayenta ne ke ciyar da ita, yanzu ya tashi a hannunsu ya koma kanka. Shi yasa ba yanda za a yi, gafarta malam, mutumin da baya sana'a ya ce zai yi aure, ya yaudari kanshi. Wannan hukuncin shi ya ta azumi, azumin Alhamis da Litini, duk lokacin da ya ji sha'awa ya ɗau azumi. Fa innahu lahu wija'un, zai zamo taure gare shi. Jama'a kun gane? To saboda haka ka tsaya ka nemi sana'a, ka riƙe sana'a, ka riƙe sana'a, gafarta mana, musamman halin da ake ciki. Allah ka kare mu. Wal kiswatu, haka nan tufatarwa yana daga cikin haƙƙin mata akan miji ya tufatar da ita. Yau waɗansu mazajen azzalumai ne, sai su ɗinka kaya da yawa, ko kallon matansu ba sa yi. Wannan ba daidai ba ne. Wasukuna, haka nan wurin zama, haƙƙinta ne ka nema mata wurin zama, ka nema mata wurin zama, ka zaunar da ita, kuma babu maganan gori. Duk wannan za ka yi ne da aka ce annafaqatu da kiswatu da asukuna, duk za ka yi ne bil ma'aruf, daidai gwargwado. Shi dai abin da Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Allah ya san abin da ya baka. Kar kullum ka ce baka da shi. Yau in baka da shi, gobe kana da shi, kuma Allah ya san ya baka. Saboda ka ciyar da abin da kake da shi daidai gwargwado. Lokacin da ka buɗewa iyalinka kake kyautata musu, to Allah maɗaukin sarki shi kuma zai dinga baka. Daga lokacin da kake da iyali kake musguna musu, haƙƙin da ya kamata ka ba su ba shine kake ba su ba, to ka sani Allah mai girma da buwaya zai riƙe maka arzikinka. Allah ka kare mu. Saboda haka ya ku ƴan uwa, yana daga cikin haƙƙin matanmu a kanmu, wajibi ne mu tufatar da su, mu ciyar da su, sannan mu ba su wurin zama. Mu ba su wurin zama, haƙƙinsu ne a kanmu. Na biyar, at-talattufu bizawja, at-talattufu bizawja wa mula'abatuha wa taqdiru sigari sinniha. Mala ya ce at-talattufu bizawja yana daga cikin haƙƙin mata akan miji. Wajibi ne miji ya dinga tausasa wa matarsa. Yanda za ka yi mu'amala da namiji, ba irin wannan mu'amalan za ka yi da matarka ba. Ka dinga tausasa mata wajen zance, ka dinga tausasa mata wajen mu'amala, wajen yanayi, kana ɗebe mata kewa. Shine duk ma'anan at-talattuf, jama'a. Ina fatan kun gane. Ku duba yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk da kasancewar shi dattijo ne, amma lura da ya auro yarinya ne mai jini a jika, tana son a dinga wasa da ita, sai yana biye mata yadda take so. Yaƙi za a je, sahabban manzon Allah suna tare da Annabi, sai manzon Allah ce ku ƙara gaba. Suka ɗan ƙara sauri, suka bar Annabi da Nana Aisha. Sai ce kin shirya? Ta ce me? Ya ce tsere za mu yi. A wannan lokacin manzo Allah yana da shekara 40 da wani abu, ita kuma tana da shekara 10 da wani abu. Amma Annabi ya ce tsere za mu yi. Ba shi auro yarinya ba. Saboda haka a wannan tseren sai ya wuce, ta wuce shi. Bayan kwana biyu Nana Aisha ta manyanta, tunda ka ga yadda mata suke saurin tsufa ba irin shi ba ne maza suke yi. Ka bata lokaci, haihuwa ɗaya biyu sai ta zamo inna. Sa'a kace kai sai ganka ga kanan za ka yi tambulin ka ce mora, amma ita kuma lokacin ta abin. Jama'a kun gane? Shi yasa mai dubara, mun faɗi wannan, baya aure wacce take sa'an shi.
Kai tsoho, ita tsohuwa. Ka gani? Kana ɗan shekara 30, to sai ka je ka samo yarinya. Lokacin da ka tsufa kana da wanda za ta dinga tarerayanka. Amma ka je sa'anka, to yanzu gafata malam, wane ne zai jinyan wani tsakanin kai da ita? Ba gafata. Shekaranka 30 da wani abu, ita kuma yanzu shekara 30, ita ma ta sha kwana. Jama'a, kun gane? Haka hadisin Jabir yake nuna mana. Jabir al-Ansari, Jabir mutumin garin Madina, Jabir bin Abdullahi. Manzo Allah sai ya ga turaren za'afaran tare da shi. Duk wanda ya sanya turaren za'afaran, to alaman yayi aure ne. Angwaye suke sanya wannan turaren. Sai manzo Allah ya tambaye shi, ya kayi aure ne? Ya ce ƙwarai, ya ma'aikin Allah. Ya ce budurwa ko bazawara? Ya ce a'a, ya ma'aikin Allah, bazawara na aura. Manzo Allah ya ce fa halla bikra tula'ibuha. Kaji, idan ka auri yarinya za ka yi wasa da ita, za ka ɗebe mata kewa jama'a. To haƙƙinta ne ka zauna ka ɗebe mata kewa. Kar ka ce kai baka da lokaci, ni wannan ba ni da lokaci. To duk yanda ka kai da hidindimu, baka kai ga annabi ba. Amma manzo Allah yana da lokacin iyalinsa. To kai ma haka ya kamata ka tsara. Akwai lokacin iyalinka, duk wanda ya zo kar ka fito, ka ce lokacin iyalinka ne. Faɗa mishi da babban murya. Sannan in ka koma gida sai kai ƙasa da muryanka, babu wanda zai ji abin da za ku tattauna kai da darling ɗinka. Jama'a, kun gane ko? Wa mula'abatuha, da yin mata wasa. Yawa, da yin mata wasa. Ka sakin mata fuska. To amma yau za ka ga da dama lokacin da ake neman aure ana sakin fuska, ƙanninta ma ana sakin musu fuska, har ma ana sakin hannu ana miƙa musu. Daga ran da ta shigo, sati ɗaya, sati na biyu, ya fara ganin shinkafar shi ya fara tafiya, to sai shan mur, sai abusan ƙantsarira. In zai shigo gida ba da sallama zai shigo ba, sai dai da gyaran murya. In an magana sai ya ce to matan ne, ai dole sai da in ba in kana sakin musu fuska sai su raina. Wannan duk ba daidai ba ne. Wa taqdiru sigari sinniha, sannan kuma ka dinga lura, kana lura da ƙarancin shekarunta, ita wacce ka aura, ka dinga ganin kai ke sama da ita. Kenan tun da kana sama da ita sai kai haƙuri wajen ɗawainiya da ita. Jama'a, kun gane? Allah kai mana gudunmuwa. Waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu kalle su da kyau. Na shida daga cikin haƙƙin da iyalinka take da shi a kanka, ay yasmura ma'a zaujatihi, ya dinga samun lokaci da zai dinga hira, hira na dare tare da iyalin shi. Kun gane? Da daddare ka zauna da iyalinka kai fira, babu laifi. A cikin fira da aka halatta mana, shari'ar musulunci ya halatta mana, ya hana fira bayan isha'i, amma ya halatta wa mutumin da yake da iyali ya fira da matarsa, babu laifi. Amma taɗi da muke zuwa bayan isha'i ba daidai ba. Ka je ido na ganin ido bayan la'asar, ranar Alhamis lokacin ba su da makaranta, sai ka je ido na ganin ido. Amma cewa a je taɗi bayan isha'i ya saba. Jama'a, kun gane? Amma miji babu laifi ya hira da matarsa bayan isha'i, ka zauna kai fira da ita, ku kai ƙarfe 9, ƙarfe 10 kuna tattaunawa, tana ɗiban kewanka, kai ma kana ɗiban kewanta, kana ɗebe mata kewa. Jama'a, kun gane? Mai gida manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana firan dare tare da matarsa, yakan zauna da matan shi ya fira da su. Da ƙarshe sai ya ce to kowa ta koma ɗakinta, sai ya je ɗakin wacce yake da kwananta ne. Wata rana ma Nana Aisha ita ta bashi labarin abin da ya auku tsakanin mata guda 11, hadisu Ummu Zar'i. Ta bashi labarin waɗansu mata guda 11 da suka yi yarjejeniya, suka ƙulla, suka zauna, suka yi mitin tsakaninsu, suka ɗau alkawarin ba za su ɓoye wa juna labarin mazajensu ba. Domin kun gan mu mazaje, ɗabi'unmu ya cancanza, ɗabi'unmu daban ne.
Wani ka gan shi yana sakin fuska a waje, amma in ya shiga gida sai a hankali. Bai iya zamantakewa da iyalinsa ba. Jama'a mun gane? Wani ko alhamdulillah ya yi mu'amala a waje da kyau, kuma ya je gida ya yi mu'amala da kyau jama'a. To saboda haka ta baiwa manzan Allah labarin mata guda 11. Wannan duk an yi ne bayan isha'i jama'a. Firan dare ne tsakanin mata da miji. Wa yuhaddithaha, sannan wani lokaci kai ka bata labari, wani lokaci ta baka labari. Babu laifi ƙaryan da miji zai wa matarsa domin ya ƙara gyara fadan shi, babu laifi, amma kar ka kuskura ta gano ka. Ita ma mata an halatta mata ta iya sakin ma mijinta. Kun gano wannan? Babu laifi, ba ƙarya ba ne. In dai gyaran tako ne, to babu laifi. Wa yastami'a ila hadithiha, sannan duk lokacin da za ta ba da labari, kar ka ce kana jin bacci, ka saurari labarinta. Ko da ba ka ɗauki komi ba, saurara. Ita a cikin birnin tarayyar zuciyarta za ta ji daɗi. Jama'a mun gane? To saboda haka jama'a, duk wannan abu zai kasance ne inda akwai zaman lafiya, in an fahimci juna tsakanin mata da miji. Amma in ba fahimtar juna, duk ba za a samu wannan ba. Na bakwai daga cikin haƙƙin ita mata akan miji, ayyu allimaha umura diniha, wajibi ne ya zauna ya karantar da ita al'amuran addini. Waɗannan duk karatuttuka babu laifi ka karantar da matarka. Jama'a mun gane? Ka sanya mata alƙur'ani. To ka ji da sharɗi kai ma in ka tsaya kai karatu alƙur'anin kenan. Ka sanya mata hadisi, fiqh, tauhidi. Idan baka da lokaci, to dole ka saman mata da malama da za ta zo ta dinga karantar da ita, wajibi ne, haƙƙinta ne a kanka. Idan ba za ka iya samun wata malama ba, to ka ƙyale ta ta je cikin 'yan uwanta mata su yi karatu, ta koyo karatu. Yau alhamdulillah cikin garin nan, idan aka ce ka lissafa makarantun matan aure, an baka aiki, domin suna da yawa. Jama'a haka ne? Wani makarantar ma ba a san da shi ba, ɗan zaure ne ɗaya biyu kawai, ustazan unguwa kawai sun ce makarantar mai matan aure. Saboda haka in baka da lokaci, wajibi ne ka ƙyale ta ta je ta koyo addini, dole ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ne, wajibi ne akan kowane musulmi. Bai ce banda mata ba, hadda mata. Malamin mata na farko a waccan nan al'umma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka turo ɗaya daga cikinsu su mata, ki je ki samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ki faɗa mishi irin halin da muke ciki, maza duk sun kwashe ilimin da yake da shi sun bar mu. Ta zo ta ce galabana alaikar rijal faj'al lana yawman min nafsika. Ya ma'aikin Allah, maza sun kwashe ilimin da kake da shi, to ka kalla ka duba ka ga a cikin lokacin da Allah ya baka, ka tsara mana wani lokaci ka bamu wanda mu ne kawai zaka dinga karantarwa. Manzo Allah ya sanya musu duk ranar Alhamis zai haɗu da su ya karantar da su. Ashe shi ne malamin me mata na farko. Duk wanda zai zargi Ahlus sunna don sun buɗe makarantun mata, ai musu sharri, ai musu ƙaharu, to yana sukan mai gida ne. Kuma amma da ƙarshe su karan kansu ma masu ƙaharun da zagi da sharri da yarfe, su ma karan kansu yanzu suna buɗewa. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? Allah kai mana gudunmuwa. Kuma Allah mai girma da buwa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda suka yi imani ku kare, ku tseratar da kawunanku da na iyalanku daga wuta. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa abin da Allah yake nufi shine ku karantar da ƴaƴayenku, ku karantar da iyalinku. Daga cikin iyali akwai mata, ku karantar da su abin da ya shafi addini. Jama'a kun gane ko? Yawwa, ayyu allimaha umura diniha, Al'amarin addini za ka karantar da matanka. To abun ban takaici, yana daga cikin matsalan da mata suka ce mu ja kunnen maza, ya ganta kafin ya aure ta a hanyar zuwa islamiyya ne, ya ganta kafin ya aure ta a wajen yin ma addinin Allah hidima ne. Daga lokacin da ya aure ta sai ya ja layi ya ce ba ki ƙara zuwa makarantar nan ba. Mata sun ce haka haka kuke musu. To yanzu gashi muna karatu da maza. Malam Yahaya, ka zamo kai ne wakilin maza. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce haka ne. Akwai wanda suke yin wannan, ba daidai ba ne. Wajibi ne ka karantar da ita. Idan baka da lokaci to ka biya mata kuɗin makaranta ta je makaranta a karantar da ita, wajibi ne. Jama'a kun fahimci wannan? Wallahi wata daga ran da ta yi aure shi kenan ta aske makaranta, ajin tafa 2.5, kaji 2.5. To amma har ta gama makaranta, tunda ta samu aiki a gida. Allah ka shiryatar da mu. Sai ya ce me? Wa yahussuha ala ta'a, sannan kuma ya dinga zaburar da ita, yana kwadaitar da ita akan biyayya ga Allah. Jama'a, duk abin da ta yi ba daidai bai karanto mata, ya tunatar da ita. Na takwas daga cikin haƙƙin mata akan mazajensu, ayya gudda tsarafa an ba'adi akhta'iha, ya rintsa idonsa. Shine at-taraf, yana nufin ido. A matsayinka na namiji wanda kake da iyali, to ka rintsa ido, ba komi ne za ka dinga mata faɗa a kan shi ba. Ka ringa rintsa ido a kan sashin kurakuranta. Kaddan ta saba maka kai kwandemin ɗin ayyukan ta gabaki ɗaya, wannan kayi rashin adalci. Jama'a kun fahimci wannan? Domin mu idan ranmu ya ɓaci gabaki ɗaya sai mu kwandemin ɗin aikin da suka yi. Shi dai abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yafruk mu'minun mu'mina, kada mumuni yayi fushi da wani ɗabi'a ta mumina, in kariha min ha khuluqan, idan ka wani ɗabi'a tata da ka ja kunninta kai mata nasiha ba ka so, amma ba ta daina ba, radiya minha akhar, za ka yadda da wasu ɗabi'un nata. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka ba komai za ka yi magana ba. Wallahi akwai daga cikin magabata yana alola ne, bai san iyalin shi tana saman shi ba. Ya gama alola zai tashi, a hannunta akwai wani ƙarfe, yana tasowa sai ta buga mishi akai, sai jini ya zuba. Hankalinta ya tashi. Haɗa ce, lafiya? Ce, mai gida, kaga irin abin da na yi maka, da Allah ka haƙuri. Ce, kyakki, ai dama tashin nan da ke gana zan zo wajen ki ne in ce ki ɗan abin.
Ba da lada.
To amma idan da kai ne sai ka zama ƙaramin shago a gida. Ba haka ba ne? Ba caji ne? Ba kuma. Jama'a kun gane? Malam yakun fihi ikhlalun bi shar'illahi, matukan babu ikhlal, babu tozartar da haƙƙi na Ubangiji, to babu laifi ka dinga kau da kai. Amma idan akwai tozartar da haƙƙin Allah sai a take mata burki jama'a, sa nuna mata kuskurenta. Mun fahimci wannan gaban? Na tara, Allah yu'dhiha bi darbiha fi wajhiha, kada ka kuskura ka cutar da ita wajen duka a fuska. Shari'a ya halatta mana Bayan an bi waɗansu matakalai na nasiha, idan mace tana abin da bai dace ba, a yi mata nasiha, sai bata ji ba. A haɗa ta da iyayenta, sai bata ji ba. Kaga an bi wannan matakalan? Mataki na uku, sai a ƙaurace mata a wajen kwana. Amma kada ka fita daga ɗakinta ka je kasuwa, ka haɗu da abokanan da za su baka shawara su ce, "Kam, sake ta." Da idan mata ta ɓata wa mijinta rai, yakan bar gidan. Wani ya je masallaci, wani kuma ya fito kawai, kana ganin shi ka san ya fito da baibai ne, ta baya ya fito. Ka san akwai matsala. Hatta Ali wata rana Fatima ta ɗan abin nan ɗin shi. Manzo Allah sai ya kawo mata su ziyara, sai bai ga Aliyu a gida ba. Sai tambayi Fatima, "Ina mijin naki?" Ta ce, "Wai kawai don mun ɗan sa'insa ne da shi, shine ya jawo shi ya fita." Annabi ya shiga nan, ya fita nan, ya je can, yana zuwa masallaci sai ya gan shi, gashi nan akan ƙura ya yi bacci. Yana ta bacci a cikin masallaci. Annabi yake kakkaɓe mishi ƙura, yana, "Qum ya Aba Turab, qum ya Aba Turab." Ya mai da shi gida suka yi sulhu. Duk yanda kake son iyalinka, duk yanda kake son budurwanka a matsayin ta zamo matarka, to duk ran da ta zamo matarka sai kai haƙuri. To idan ta ɓata maka, idan an samu rashin jituwa, kar ka ƙaurace mata, ka ce bari ka bar gidan. Zauna a gidan. Tana uwarɗaka kana falo, tana falo kana uwarɗaka. Idan tana da fiƙihu ta je makaranta, to hankalinta zai tashi. Ta ce, "Bari in zo in ba ɗan mutumin nan haƙuri." Ka ji kai ne ɗan mutum. Amma in ka auro ƙidahuma ce, wacce bata san bihin ba, wallahi haka za ka ga tana mimmiƙewa, kan ga tana bacci na zan yi na sha na sha, tana miƙa kaman aljana. Ba haka ba? Allah ka shiryatar da mu. To kaga wannan fa'idan auren mai ilimi kenan. Yanzu ta ɓata maka rai, ka ƙaurace mata bata damu ba. To a nan sai shari'a ya ce, to sai a ɗan samu bulala sai a yi musu. Shari'a ya halatta a dake su. Ka ce sweetheart ɗin? Eh, ba ta ɓata maka ba ne? Mugu. Jama'a mun gane, ba komi. Ka dake ta. Amma malamai suka ce ba duka irin duka na me, yanda ake dukan namiji ba. Ba haka ba ne. Jama'a mun gane? Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, "La yajlid ahadukum imra'atahu jaldal abdi." Kar ɗayan ku ya daki matan shi irin yanda yake dukan bawa. Yanzu ka duke ta farkon dare, a'a, da safe, don ta ɓata maka. Sannan kuma da rana kana so ka ɗan biya buƙata, ya za ka yi? Ya ce, "Thumma yujami'uha fi akhiril yawmi." Sannan kuma can dare ya ratsa, sai ka je kana, a take ki haƙuri. Ka san kai ya zama azzalumi. Ka san akwai zalunci. Annabi ya ce, "To kar kai wannan." A'a, babu laifi za a ɗan duke ta, duka dai wanda zai nuna an yi mata ladabi. Ba duka irin yadda za ka jibgi ƙato ba. Sannan a wajen dukan, malam ya ce, kada ka kuskura ka dake ta a fuska. Domin nassin hadisi annabi ya ce, "Wala tadribil wajha," kada ka kuskura ka mari matanka. Waɗansu malaman suna gani da zaran miji ya ɗaga hannu ya daki matar shi, ya mare ta, to abin da ke hukuntawa wannan marin ka mari kuɗinka, saki ne. Idan ta kai ka ƙara, alƙali ya samu ya ce sake ta, ba ta takardanta, ya tilasta maka. In ka ƙi bata, shi ya bata. Mari, gafata malam, fuska Allah ya girmama shi. Allah ya ɗaukaka fuska, ya girmama fuska. Za a ci mutuncin mutum, ana zagin mutum, ana aibanta mutum, amma duk a baya yana waigowa sai ka ja kowa na du'ar da kai saboda girman fuska. Yasa annabi ya ce, "Wala tadribil wajha," kada ka kuskura ka daki fuska. Ko ɗan uwanka ne, ko namiji ne, a matsayinka na malami, Ka ɗaga bulala za ka duki yaro, sai ya riƙe bulala. To yau matasa ne malaman, sai ga nan a hannun riga tas. Ba daidai ba ne, ba daidai ba. An samu malamin da bai karanta education na musulunci ba, sai ya ce ma ɗalibi, "Nawa ne namban takalmi na? Zo, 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 nawa ne?" Kana ƙoƙarin ka ga namban takalmin shi ka faɗa mi, sai da ka ji ya mare ka. Wannan rashin mutunci ne. Wannan bai san abin da yake. Jama'a kun gane? Allah ka kare mu. Au taqbihiha, ko kuma ka dinga aibanta wani halitta tata. Da Allah kalli fuska kaman faranti. A'a, to yanzu faɗan ya tashi da ita, ya koma da mahaliccinta, domin fuskan farantin waye mata? To kai ka gana ka? Kuma da fuskan farantin ka gani kake ɗan maƙewa a bayan ƙyaure, ba haka ba ne? Saboda kar kai wannan. Kai karan kanka duk ka gama aibanta halitta, wallahi ba a gama maka halittanka ba. Kwanan nan na baku labarin wata, ko ban sani ba nan ne ko ina ne, ‘yar agajinmu ce, ta kai shekara 5 ba ta da lafiya. Tana nan gidan su Malam Samaruddani. Shekara 5 tana kwanci. Yarinya ce mai ƙwazo, a tsaye za ta kai wannan. Tana da ƙwazo, tana da ƙoƙarin aiki. Me zai faru? Ta dawo makarantar boko, to ashe ta yi gamo. To tun daga nan ciwo, in faɗin maka, sai da ta shekara 5 ba ta fita, ko an kai ta shika, suka koma sun daina ba ta magani, sai dai ma suna gwaje-gwaje a kanta ne. Ta koma ta rame, ta koma, ban taɓa ganin mace irin ta ba. Gaba, wallahi hula ya fi ta ƙiba, ka ji na rantse maka da Allah, wallahi aka tara ta a waje guda. Kushin da ake zama, idan ka raba shi huɗu, to tana kashi ɗaya ne, an tara ta gabaki ɗaya, budurwan yarinya. Kuma idan ta fara cin abinci, sai ta ci fiye da tiya. Wallahi, wallahi, kun ji na rantse muku da Allah, wallahi. Ina ganin Juma'a 5 kenan ko 6 da Allah ɗauki ranta. 5 ko 6 da Allah ɗauki ranta. Tana gidan su Malam Samaruddani. Musamman na tara yara 'yan agaji, na ce ku je ku ganta, ku je ku ga aya. Ka ga kai karan kanka ba a gama maka halitta ba. Ba a gama maka halitta ba. Shi yasa ko da ka ga wanda Allah maɗaukin sarki ya jarabta, shari'a abin da ya ce ka yi addu'a ne. Alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wannan shine. Jama'a kun gano? Na 10 cikin haƙƙin mata akan miji, Allah ya hajuraha, kada ya kuskura ya ƙaurace mata in ta ɓata mishi rai. Idza hajaraha, idan zai ƙaurace mata, illa fil baiti, sai a cikin ɗaki. Ta ɓata maka rai, ka ce bari ka tattar ina ka koma masallaci, almasjidu baitu kulli taqiyyin. Zauna a ɗakinka. Jama'a kun gane? Ya ta zure dai su je su kwana a can masallaci. Eh. Haka Abdullahi dan Umar ya ce lokacin muna tazurai masallaci muke kwana. A je a ta tagara. Allah ya saka muku da alheri. Eh. Na 10, ayyu iffaha, yana daga cikin haƙƙinta ka dinga biyan mata buƙata. Shine ma'anan ayyu iffaha, ya sa ta ta kame, ma'ana ya dinga biyan mata buƙata. Domin ya tabbata cikin hadisi, Annabi ya ce, "Wa inna li ahlika alayka haqqa." Ka sani iyalinka tana da haƙƙi a kanka. Ba kai ne duk lokacin da ka buƙace ta zaka je ka danne ta ba. Ita ma tana da haƙƙi a kanka. Ba ka so za ka kwanta da ita, ita kuma tana so ta kwanta da kai. Yaya? Yau fa akwai wani za ka gan shi a riga ne.
Rabon da ya kwanta da iyalin shi sai a ce shekara nawa. Ka je kotu ka ga abin da ke aukuwa. Ta ɗauke shi ta kai shi ƙara, rabon da ya kwanciyan aure da ita yau shekara 1 da wani abu. Shi kenan ta dinga cin taliya? Ai ba taliya ba ne, gidansu akwai taliya da Indomie. Ai ba wannan abin ya kawo ta ba, gafata mana. Sunna. Wannan shi ne, gafata mana. To bari ku ji abin da malamai suka ce. Wallahi wani kana kallon shi ne kamar mutum, amma mutum mutumi ne. Ka gan shi a riga. Yasa gafata malam, ka san kanka. Kar ka zo ka auri yarinya ka dinga cutar da ita. Ƙwarai da gaske. Ba kuma na ce ka sha jibjibga ba ne. Ka je kana ban karewa cikin dare, ba ruwana. Malamai suka ce wa wat'ul mar'atu wajibun ala zauji. Kwanciya da iyali wajibi ne akan miji. Idan baya biyan mata buƙata, zai ta sa ta a cikin wani hali. Yau ku duba matan shugabanni da dama daga cikinsu. Ka ji mutum ya bar matan shi ya tafi wani ƙasa, ya yi shekara 3, shekara 4. Sannan ga shi a gefe ɗaya ya batta da wani direba da mai gadi. Ita mala'ika ce? Eh? Tana kallon wata mai gadi da kuma direba, sai ya kai ta inda yake so, inda take so. Wallahi da dama daga cikin 'ya'yan masu hali, ka kalle su da kyau, ba 'ya'yayensu ba ne. Da dama. Saboda sun ajiye matan 'ya'yan mutane sun tafi, sun ajiye musu komi na duniya. Ga kuma abubuwan da suke ci mai motsa sha'awa. Sai dai kullum ya dinga kira ta, "Hajiya, lafiya?" "Lafiya lau." Eh, to ta samu mai gadi. Ai dole ta ce lafiya lau. Ai wallahi da mai gadin nan da direbobin nan, ba na ce duk cikansu ba, amma mafi aksari alhaji ne kuma direba ne. In ka gane, ka gane. Shi 2 in 1 ne. Shi yasa ƙa'ida, ko da soja ne aka kai shi wani gari domin ya yi duty, wata 4 a ƙyale shi ya dawo gida ga iyali, sannan ya ƙara komawa. Wannan shine ƙa'ida. Wa hudda wujubihi marratan fi arba'ati ashhurin. Wajabcin kwanciya da iyali akan kowane namiji a wata 4 dole ya kwanta da iyalin shi sau ɗaya. Dole ne a wata 4 ya zo ya kwanta da iyalin shi sau ɗaya. To amma shi ya tafi shekara 4. Yanzu wata 4 sau nawa? Wannan shine ƙa'ida. Ba ka dinga saya mata sutura, kana saya mata komi, duk abin da take buƙata ka saya mata, amma kuma ba ka biyan mata buƙata, to sai ka sa ta dinga hange-hange. Wanda bai kamata ta kwanta da shi ba sai ta kwanta da shi. Saboda haka wajibi ne ka kiyaye mata wannan. Jama'a, kun fahimci wannan? Ai dole ku gane wannan. Na 12, ay ya'zana laha idza sta'adhanathu fil khuruji. Ya ba ta dama, ya mata izini, idza sta'adhanathu fil khuruji, yayin da ta nemi izinin shi idan za ta fita. Ta nemi izininka a matsayinka na mai gida wanda yake samanta. Ta ce, "Da Allah ina so zan je masallaci li shuhudil jama'a," domin ta halarci sallar jam'i. Ta ce za ta masallaci. Au ziyaratil aqaribi, ko kuma ta ce za ta je ziyartar ‘yan uwanta. To ka ba ta dama, ka ɗage mata ƙafa ta je. Amma da sharaɗi, idza uminatil fitnatu, idan an tsira daga fitina, kar ta shafe-shafe yayin da za ta fita. Yau ka duba irin matan da suke shafe-shafe. Wata wallahi abubuwa da yawa za ta yi, yadda ka san aljana, ka kasa gane mutum ne ko kuwa mutum mutumi ne.
Wani miji yake faɗa min, ya ce ya ga matan shi a wani wuri, ya ga matan shi, shi bai gane. Ashe da za ta fito duk shafe-shafe ta. Ta ce, "Mai gida, ba gane ba?" Ce, "Wallahi ban gane ki." Wannan shafe-shafe wani irin shafe-shafe haka? Ya bai da ita wani shuni haka. Za ka ba ta izini ne ta je, amma da sharaɗi idan ba ta shiga wanda ya saba ma shari'a ba. Domin ya tabbata a cikin hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan matan ɗayan ku ta nemi izinin shi za ta je masallaci, kare kuskure ya hana ta, sai ya ƙyale ta, ya ce sai kin dawo. Amma idan akwai fitina, ta yi shafe-shafe, ta yi kaza, to in ya hana ta babu laifi. Jama'a, mun gane? Na 13, Allah yanshura sirraha, kada ya kuskura ya dinga yaɗa sirrinta. Yau waɗansu wanda ba su da fiƙihun addini, ya yi aure, ranar da zai fito cikin abokanan shi, dama ya ce musu kar ku yadda riga ku yin aure, sai ya zo ta tayar musu da hankali, yana nuna musu irin yadda ya kwanta da iyali, saboda shi shashasha ne. Abin da ke faruwa kenan cikin matasa, abin da ke faruwa kenan. Wannan shine da yau, wannan shine sakarai wanda baya shiga aljanna. Ka zamo mai kishin matarka, jama'a. Wa yadhkura aibaha, ya dinga ambatan aibinta, yana yada aibinta. Mace mai hikima da namijin da yake da hikima, ka tabbatar daga lokacin da aka kulla aure ta zamo matanka, to dole za ka yi haƙuri da ita, domin ba ɗaya ba ne Allah ya halicce ku, kowanne akwai ɗabi'an shi. Za ka yi haƙuri da ita, ita ma za ta yi haƙuri da kai. Namijin da yake da hikima, idan ta ɓata mishi rai, zai zauna da shi da ita cikin dare, babu wanda ya sani, za su rufawa junansu asiri, musamman wanda suke gidan yawa. Ba zai ɗauki matsalan ya kai ma mahaifiyar shi ba, ko ya kai ma mahaifin shi ya ce wance kaza kaza. Daga ran da ka ɗauki matsalan matanka ka kai wa iyayenka, kullum iyayenka za su dinga ganin ta ita mare mutunci ne, mai cutar musu da ɗa. To kai taimaka, ka ɗauki matsalan ka kai ma iyayenka, ka ma manta tun da kuma yanzu ta koma tana kyautata maka, amma iyayenka suna nan suna kallonta da wannan abin, ka ɓata ta idan iyayenka. Haka ita ma mai hikima ba ta ɗaukar laifin da mijinta ya ta kai ma iyayenta. Daga lokacin da kika kai ma iyayenki, sun daina ɗaukan shi mutumin kirki mai kima da daraja. Kullum suka haɗu da shi da ciki na ciki ne, azzalimi, mugu, mai cutar mana da ɗiya. Ba haka ba ne? Ta ba ku kalli wannan da kyau. Wallahi duk wanda ka gan shi haƙuri yake da iyalinsa. Duk wanda ka aka ce hannu hannu. In mai gida manzo Allah ya haƙuri, ni ne ba zan yi ba. Na'am. Akwai wani alhaji yana da yaro, yaron sai ya aure. Kullum yaron idan ya zo sai ya dinga tagumi a shago. Sai alhaji ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ai amarya ne ta yi kaza, ta yi kaza." Ya ce, "Ka sake ta, mu ba matsalan kuɗi ba ne, ka gan mu nan, za mu ƙara baka wani kuɗin ka auro wata." Kullum abin da yake faɗa mishi kenan. Wata rana sai ya je samu matan alhaji, "Kin ji, kin ji shawaran da alhaji yake bani game da al'amarin matata." Sai matan alhaji ta ce, "Hajiya kenan, barin baka shawara, kar ka sake ta. Huɗuban da yake maka na ka sake ta, kar ka sake ta. Mu mata haƙuri da mu ake, mu ma haƙuri da ku muke." Ya ce, "Za ka gane haka ne, na gayyace ka ƙarfe 5:30, domin 5:30 da wani abu mai gida ke dawa, ka zo gida. In ka tabbatar ba za ka yi dariya ba, ka zo." Ta gayyace shi, ta ba shi katin gayya, ya amsa. 5:30 na yi yana ƙofar gida, alhaji ya dawo. Yana dawowa ta sanya shi wannan yaron alhaji a ƙarƙashin kujera, zai ga ikon Allah. Alhaji ya zo ya sallama, ko kallon shi bata yi ba, ta ɗauki ƙafa ta ɗaura akan ɗaya, tana cin cingam tana.
Alhaji ya ƙara sallama, ga inda yake da fuskanta yake, da ta gan shi maska da sai ta kawo gaba. Sai ya dawo ya ce, "Hajiya, me ke faruwa? Na fita na barki lafiya, me ke faruwa haka?" Ka san su abin su na mata. Kafin ka ce kwabo sai Alhaji ya tashi ya je cire babbar riga. Ya ce, "Hajiya, ki faɗa min menene ke damuwa." Kaga zana neman baki. Sai ta ce, "Ni ba komai nake so ba, ni jaki jaki nake so kai mu." Jaki jaki shine duka haka, ita kuma ta bayan shi. Alhaji ya ce, "Hajiya, shi kenan abin da kike so, amma ke ɓata rai? Zo ki hau." Sai ta hau bayan Alhaji, sai ya je kai can ƙarken gano, sai ya kwano. Wancan shi kuma yana kallo, yana jin irin abin da ake ma Alhaji. Da ya samu dama a guje fita, ya je yana ta dariya. Gobe na yi sai ya je shago sai ya tagumi. Alhaji sai ya fito. Yana fitowa sai ya gaishe ya tagumi, ya ce, "Me yake faruwa?" Ya ce, "Ai kaji matan nan ne nawa ta sa ni a gaba." Ya ce, "Na ce ka sake ta." Ya ce, "Ai ba maganar saki ba, ta ce jaki jaki." Saboda haka matan gabaki ɗaya haka suke rafa ta ba. Allah kai mana gudunmuwa. Na 13, na 14, ayyata zayyanar rajulu li zaujatihi. A matsayinka na namiji, wajibi ne, haƙƙinta ne ka dinga cin ma matanka ado. Ka dinga cin ma matanka? Ba daidai ba ne, gafarta malam, in za ka wurin aiki ka ƙura a daka. Amma idan ka dawo ka ɗauko wani shegen jallabiya duk ya sufurin. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi maza suna da wannan. Wani ka gan shi Asabar da Lahadi yanda ka san ba yi da sutura. Jallabiyan shi ta yi sufurin, wandon shi ya yi sufurin. Ka kasa gane wanne ne wandon, wanne ne jallabiyan. Wannan ba daidai ba ne, gafata ba. Ka dinga cin ma iyalinka ado. Jama'a, mun gane wannan? Ba sai za ka fita ba. Ka ga ku yanzu ga kunan kun ci ado, ga kunan duk kun sa hula, wani ya kai ta 99, 90, duk gayi nan. To wannan duk ya tafi a iska. Ƙwarai. Ai ba ka da ladan wannan. Ba za ta gani ta ce ta yaba, har ka ce, wannan shi ne maganan gaskiya. Amma ka ci ma iyalinka ado kamar yadda kake so ta ci maka, to sai a baku lada ga baki ɗaya. Sahabi Abdullahi ɗan Abbas ya ce, "Na kasance ina cin ma iyalina ado." Sai ya ci ado ya ƙura a daka. Ta ce sai ka dawo, ce ina? Ai wannan adon duk naki ne. To amma kai in za ka je ɗaura aure ko za ka je wajen aiki shine ake ƙura a daka. Wannan ba daidai ba ne. Kun yi shiru. Allah ya shirye mu mu gyara. Kama ta tazayyanu lahu, kamar yadda take cin mishi ado, shi ma cin mata ado. Na gaba, na 15, an yuhsina zanna biha, ya kyautata mata zato. Ka dinga kyautata ma iyalinka zato, kar ka dinga musguna mata zato. Na 17, an ya'dila bainaha wa baina darratiha fi ta'ami. Wajibi ne ka zama adali tsakanin iyalinka. Yau abin da yake sai a hankali kenan. Kaga yana da mata guda ɗaya, alhamdulillahi, babu wani matsala. Daga lokacin da ya ƙaro, sai dinga nuna fifiko. Jama'a, ana samun wannan ko ba samu? Shi abin da Allah ya ce, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida." In ka san kai azzalumi ne, ba za ka yin adalci ba, ka taƙaita da mata guda ɗaya. To ana zaune lafiya, komi yana tafiya yadda ake so, amma daga lokacin da ya ƙaro sai ya koma azzalumi. Ya fi son amarya sama da yadda yake son uwar gida, wajen abinci, wajen abin nan. To duk wanda ya zama ɗabi'ar shi haka ne, Annabi ya ce an tashi yinin kiyama zai tashi yana da ciwon paralyze, ciwon ɓangare ɗaya. Kana ganin mai ciwon ɓangare ɗaya, azzalumi ne wanda baya adalci tsakanin matan shi. Yau kuwa cikin al'ummarmu suna da yawa. Wallahi cikin al'ummarmu, da a ce ana gane Rashin adalcin mutum wajen iyalinsa idan ya fito, wanda baka tsammani sai ka ji kunya. Ba haka bane? Wanda baka tsammani azzalumi ne, to azzalumi ne. Wa ya ce sai kai mata biyu? Fi ta'ami, wajen abinci. Wannan da diyatta ɗaya ce ko diyatta biyu ne, ba za a haɗa ta da wancan da take da ƴaƴaye sama da bakwai ba. In an yi haka ai ba adalci ba. Haka nan suga in aka siyo dole na wannan mai ƴaƴa da yawa ya fi yawa. Haka nan sauran abubuwa, gafata malam, ba za a taɓa daidaita su ba. To amma sai ya dinga fifitawa. Washarabi, haka nan wajen abin sha, wal libasi, haka nan wajen sutura, wal mabit, da wajen kwana, ya zauna ya yi adalci. Jama'a kun gane? A gurguje ƙwarai, alhuququl mushtaraka bainaz zawjaini. Akwai haƙoƙin da tsakanin mata da miji duk cika sun yi tarayya. Ba mun jaƙin miji akan matarsa ba, ba mun jaƙin mata akan miji ba, to akwai kuma haƙoƙin da sun yi tarayya tsakanin mata da wa mijin. Na farko, hillul istimta, halaccin jin daɗi, duk cikansu su ji daɗi da junansu. Wannan abin nan ne na mushtaraka. Kar ka kuskura lokacin da ka gama biyan buƙatanka ka cire al'auranka a jikin matarka, a kamar sai ta gama. Wannan yana kawo ƙiyayya. Ta ce in ba shi ba rijiya, ta rikice akan mutum, amma bayan kwana biyu ta ce Allah ya kyauta, saboda ya gama cutar da ita. Ko kallon shi ba ta so. A ce za ki yadda ki mayar mishi da kayan da ya kashe, ta ce zan ma ƙara mishi. Ya gama cutar da ita. Ka ƙaddara kai ne sha'awanka zai zo yaya? To ita sha'awar ta ne, kai ne kuma ka janyo mata. To rashin barinta ta gama jin daɗi, sha'awanta abin nan yakan haifar da matsala, yakan haifar da gaba da ƙiyayya. Matakka ce amma ta ce na rantse ko a ƙafa aka ɗaura min shi sai na tsinka. A ce matan wane, ta ce a da ne. Kuma kai ba za ka gane ba, kai ɗan wajen fili. Wannan matsala ce wanda iyaye su ne za su iya ganewa. Subutu tawarisu bainahuma. Daga lokacin da aka kulla aure tsakaninka da matarka, to ka sani akwai tabbatuwan gado a tsakaninku. Idan Allah ya kaddara sai ta mutu, sai ta barka, gashi ba ɗa ba komi, yanzu gadon da za a baka nata za ka ci rabi, kana da rabin dukiyarta. Duk abin da tara za a raba rabi gida biyu, a baka rabi. Jama'a kun gane? Idan kuma da kai ne za ka mutu ka batta babu ɗa, abin da za a bata, za a bata 1/4 ne na dukiyarka. Jama'a kun gane? Ko da an yi aure shi kenan, bai kwanta da matan ba, ƙila ma bai ma zo ba, yana gadon asibiti, daga can kuma sai ya rasu, gashi kuma an yi aure. Ko angonmu hakan ya auku. To yanzu ta ci sadaki. Kun ji? Bayan ta ci sadaki, sa'an nan abu na biyu sai ta yi idda wata 4 da kwana 10. Domin daga lokacin da aka ɗaura aure za a ce wance matan akwai idda, sannan kuma za a ba ta gado. Bayan ta gama ta kaba su ke nisa je ta yi aure. Kayayyakin ta duk za ta kwashe ta mai da shi gidansu. Amma in akwai ɗa a tsakaninku, to gashi kuma sai ta rasu, maimakon a baka rabi, ya sai a baka 1 over 4 na dukiyarta saboda ɗa ko ƴaƴaye. In ita kuma da ka mutu ka batta akwai ɗa, maimakon 1 over 4 da za a bata, sai a bata nawa? 1 over 8. Tana da 1 bisa 8. In ita kaɗai ce, 1 bisa 8 na dukiyanka za ta ci. In kuma su biyu ne ko su uku ko su huɗu, duk 1 bisa 8 ɗin nan dai za a ba su, sai su raba.
To kaji, in ka ga mata suna bala'i, ba suna bala'i akan suna son ka bane, suna ta bala'i ne akan wannan ta kawo min cikas, domin su mata sukan kawo cewa mu ne muke fara za mu mutu mu basu. Yanzu tunda aka auro wance, to yanzu matsala ne, maimakon in ci 1/8 yanzu za mu yi tarayya da ita, sai a dinga kallon hadarin kaji. Muguwa tana cewa muguwa kin zo kawai, ita ma tana muguwa na zon ko. To kaga aure ke haifar da wannan. Daga lokacin da aka kulla aure tsakaninka da matarka, da ba dangantaka, to yanzu dangantaka ya kullu. Sannan na uku, almu'ashara bil ma'ruf. Duk cika ana son kowa ya zamantakewa da ɗan uwan shi bil ma'ruf, zamantakewa da shari'a ya tsara. Subutu hurmatil musahara bainahuma, sannan an samu dangantaka ko kuma ba dangantaka, surukuta a tsakanin juna. ‘Yan uwan iyayen mijin iyayenta ne. Yanzu babanka za ta ce mishi baba ita ma, saboda akwai surukuta. Mamanka za ta ce mata mama, haka kai ma babanta za ka ce mishi baba. Kada baba ina gajiya, da ko ba baba bane, ila ma ka ce kai, yi ma ce kai abokinka ne, amma da yanzu ko da sa'an ka ne baka ɗiya, to dole akwai surukuta. Mala san kaji wannan. Tammatil huququz zawjiyya min kitabi sahih sunna fiqh sunna للشيخ أبي مالك كمال بن سيد سالم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Jama'a, ƙarshen littafin nan kenan. Fatan mu abin da muka karanta ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wannan malami, Malam Albani, Allah ya saka mishi alkhairi. Waɗannan malamai da suka wannan talhisi su ma Allah ya saka musu alkhairi. Wannan littafi ƙwarai da gaske, wallahi kun yi ƙoƙari, kun yi zurfin tunani da kuka sanya wannan littafi. Littafi ne ƙarami, amma kuma fa'idodin da ke cikin shi yana da yawa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana albarka. Abin da muka faɗi na daidai, Allah shi ba mu ladansa, na kurakurai kuma Allah shi yafe mana. Idan Allah ya kai mu gobe Alhamis, ina ganin za mu ci gaba da fafatawa akan karatuttukanmu. Sharhu sun shi za mu fara insha Allah. Assalamu.